Ce ya bar gida na wani lokaci haka ya zo ya kwana a wani waje wanda yake ba inda ya saba kwana ba, ko kuma ya kasance nan ɗin inda yake kwana bai kai inda ya baro ba, misali cikin iyaye da 'yan uwa da iyalai da sauransu. Sunana Usman Musa Usman. Ni ɗan jihar Kaduna ne, kuma ina karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina. Ina matakin doktora a Kulliyatu Shari'a, Qismu Dirasatil Qada'iyya. Na'am. Kuma ni ne shugaban daura ta ɗaliban Arewa wadda take gudana a nan jihar Kaduna a kuma wannan masallaci na Ɗan Fodiyo da ke Anguwar Sunusi, Kaduna. To alhamdulillah, kamar yadda yake dama shine tsarin da daura take tafiya a kan shi. A karon farko ɗalibai masu karatu a jami'a da ma waɗanda suke sun gama cikin magabatanmu, akan tada gidauniya ne domin ɗaukan nauyin ita wannan daura ɗin. A matakin farko ɗalibai sukan sanya wato nasu kason da duk abin da Allah ya huwace ma kowane daga cikinsu. Sannan daga nan akan samu taimako ta ɓangarori da yawa, ɓangarorin shugabannin al'umma da wato mutane masu yalwa hali da kuma masu son alkhairi haka, ana tuntuɓa, ana samun wato gudunmuwa, ko dai gudunmuwa ta kuɗi wadda za a gudanar da al'amura, ko kuma gudunmuwar kayan abinci wanda da shi ne ake ciyar da wannan ɗaliban. To kuma alhamdulillah bana hakan ake tafiya ɗin. Wannan gidauniyar da ɗalibai suka tada da kuma wasu gudunmuwoyi da aka yi ta samu nan da can daga ɗaiɗaikun mutane, kusan da su ne ake ta wato gudanar da al'amuran daura. Kusan tun da aka fara daura ana ciyar da malamai wato abinci uku a wuni, safe da rana da na dare kuma. To ta ɓangaren ɗalibai, wanda shi dama gaskiya mukan jinkirta shi fitar da tsarin ciyarwan har sai an kusanci lokacin fara daura. To kusan mun duba yanayin da muke ciki na irin abubuwan da muka iya samu da tanajin da muke da shi, sai ya zamana cewa abin da muka iya gabatar ma ɗalibai har zuwa yanzu shine muna ciyar da su ne da abinci biyu kawai a wuni. Yau muna ba su abincin safe, sannan muna ba su abincin rana. Na dare kuma dama mun riga mun sanar da su tun kafin su taso daga jihohinsu cewa ba za a samu wannan ba a kwanakin farko. Amma idan Allah ya hore an samu wasu abubuwa da suka shigo, to za mu ƙarasa da ciyarwa uku ɗin, sai yanda dai yanayi ya kama. Alhamdulillah, kusan daura za mu iya cewa ta ci nasara ko kuma tana cikin nasarori tun daga farawarta har zuwa yau. Domin dukkanin abubuwa da aka tsara a kowane ɓangare, babu wani abu da har yanzu muka samu cikas a kan shi. Tsarin karatu dai da ake gudanar ma ɗalibai, babu wani tangarɗa ko cikas da muka fuskanta tsawon waɗannan kwanaki. Kullum al'amuran karatu suna tafiya safe da yamma, da wasu ma shirye-shirye da baramij da ake ma ɗalibai a yammaci kenan. Sannan ta fuskan hidima da ake ma ɗalibai, abin da ya shafi ciyarwa da masaukin da suke da kula da su da sauransu, dukka shi ma komai yana tafiya daidai gwargwado ba tare da fuskantar wasu matsaloli ba. Haka shi ma ɓangaren malamai, shi ma wato abin da ya shafi masaukinsu da abin da ya shafi ciyarwa da sauransu, alhamdulillah komai yanda aka saita shi tun a farko yana nan yana tafiya ba tare da samun wato wasu matsaloli ba. In na ce ba tare da samun wasu matsaloli ba, ba ina nufin cewa wai babu matsala ba gaba ɗaya. Domin bai yiwuwa a ce duk wani aiki wanda mutane ne za su shirya shi a ce ba za a samu matsala ba. Amma idan aka kwatanta da nasarorin da ake samu da kuma matsalan, to kusan za mu iya cewa babu matsala. Babban dai abin da kusan ya yawaitu a wannan 'yan kwanaki shine ɗan rashin lafiya da ake ɗan samu nan da can a cikin ɗalibai, wanda kuma wannan za ka iya cewa sakamakon shi yana da alaƙa da kamar canjin yanayi ne da wasu daga cikin ɗalibai suke samu, Wani za ka samu ƙila bai taɓa samun kanshi a irin wannan yanayin ba, a ce ya bar gida na wani lokaci haka ya zo ya kwana a wani waje wanda yake ba inda ya saba kwana ba, ko kuma ya kasance nan ɗin inda yake kwana bai kai inda ya baro ba, misali cikin iyaye da 'yan uwa da iyalai da sauransu. Wannan ya ɗan sa a waɗannan kwanaki 2 haka baya da suka wuce, to an ɗan samu yanayi na rashin lafiya. To kusan wannan dai su ne dalilan, sai kuma dalili na yanayi da ake ciki haka, ana ɗan samun sanyi-sanyi a koda yaushe, cikin dare ne ko da safe, wannan shi ma ya bada gudunmawa. To amma cikin ikon Allah duk an yi ƙoƙari an bibiyi al'amuransu kuma an ɗauki matakan da suka dace da haka. Kamar yadda muke gani dai cewa wannan daura ce wadda wato take da matuƙar muhimmanci, take da matuƙar wato amfani ga rayuwar ɗalibai da kuma matasa ma da suka halarci wannan daura ɗin. A kusan wato babban abin da muke kira ga iyaye shine wato himmar da muka gani daga ‘'ya'yayensu ɗalibai da suka halarci wannan daura, to yana da kyau a ƙara ƙarfafa su da dukkanin abin da zai taimaka musu a harkokin karatunsu da kuma abin da zai haifar musu da ci gaba. Allahumma.